Barkanmu da saduwa a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, kuma wannan wuri mai albarka, masallacin ɗakin Allah, masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi. Allah ya gafarta masa Abubakar Tafawa Balewa. Yau muna nawa? 10 ga watan Ramadanan shekara 1447, wanda ya dace da 28 ga watan 27 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Majalisin tafsirin Alkur'ani mai girma, mun saba da a yau muna amsa tambayoyi, to amma gaskiya akwai karatu mai muhimmanci, don haka karatu za mu yi in Allah ya so. Jiya mun karanta ayoyi uku daga cikin Suratul Isra, tun daga faɗin Allah ta'ala, wa iz qulna laka inna rabbaka ahata bin nas. Yanzu za mu dora daga inda muka tsaya da yardar Allah. Allah ramma, ka sake ɗaukowa daga wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس، فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا؟ قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة، لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
نعم.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم، فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
نعم.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك، وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
نعم.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Allah ya albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa qala a asjudu liman khalaqta tina? Qala ara'aytak hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Qala idhhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. Ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce da mala'iku, wanda shine Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ika, ka tuna yayin da muka ce da mala'iku usjudu li Adam, ku yi sujada ga Adamu, sujada ta girmamawa da kuma sujada na bauta ga Allah, amma da nuna girmamawa ga Annabi Adam. Fasajadu, duk sai suka yi abin da Allah ya ce, sai suka yi sujada. Illa Iblis, sai dai Iblis shi bai yi ba.
Qala a asjudu liman khalaqta tina, yaki yi kuma sai yake cewa kana ji zan yi sujada ga abin da ka halicce shi a matsayin tabo, ka halicce shi daga laka? Sannan yake cewa qala ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya, ya ce ka ganka wannan da ka ɗaukaka, ka girmama, ka fifita a kaina, la in akhartani ila yawmil qiyama, wallahi inda zaka jinkirta mun zuwa ranar kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, sai na yi fata-fata da zuriyarsa, sai na kwaba musu lissafi, illa qalila, sai dai ɗan kaɗan daga ciki. Wannan shine abin da muka fassara a cikin karatun jiya. Yau kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amsa da shi, ya ce qala dhhab, Ubangiji ya ce je ka, an maka abin da kace din, an jinkirta maka, amma ka sani faman tabi'aka minhu, duk wanda ya bi ka daga cikinsu, fa inna jahannama jaza'ukum, to jahannama ita ce makomarku, ita ce sakamakonku, jaza'an mawfura, kuma sakamako cikakke wanda ya dace da irin ku. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautik, Allah ya ce ka je ka rikita kwakwalwar duk wanda ka ga ka samu dama a kansa, ka rikita shi ta hanyar amfani da sautinka. Wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlik, kuma ka riƙa kai musu hari, ka kai musu ta sama da ta ƙasa, shine ma'anan bi khaylika wa rajlik, ka kai musu hari ta sama da ƙasa, ko akan abun hawa ko da ta takawa da ƙafa aje. Wa sharikum fil amwali wal aulad, kuma ka yi tarayya da su a cikin dukiyoyinsu, ka kuma yi tarayya da su a cikin 'ya'yansu. Wa'iduhum, kuma ka je kai ta ɗora musu alƙawura na ƙarya. Wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura, ba wani alkawari shaiɗan yake wa mutane ba sai dai ruɗi. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, haƙiƙa bayina na ƙwarai baka da wani ƙarfi na iya juya su. Wa kafa bi rabbika wakila, haƙiƙa Ubangijinka ya wadatar a kanka a zama abun dogaro don ya raba ka da shaiɗan. A cikin ayoyin da muka fara karantawa jiya, mun ji yadda Ubangiji ya gaya mana yadda ya yi da mala'iku. Ya ce da mala'iku su sujada ga Adamu, kuma sun yi yadda ya ce. Iblis shi kuma ya ce ba zai yi ba, ya ce lam akun li asjud, ba zai taɓa yi wa in ba. Allah ya tambaye shi me yasa, ya ce a asjudu liman khalaqta tina, zai yiwu in yi sujada ga abin da ka halicce shi daga tabo? Sannan daga baya ya ce wa Ubangiji, wannan Adamun da ka fifita a kaina, ni kuma sai na yi ramukon gayya a kansa. Ramukon gayyan da zan yi a kansa shine la'ahtanikanna dhurriyatahu, zan halakar da zuriyarsa, zan kuma yi kace-kace da su, illa qalila, sai dai ɗan kaɗan waɗanda za su iya tsira daga sharri na. Ƙala, sai Allah ya ce da shi izhab, je ka, idan takamarka shine batarwa, ka je ka batar. Ai ba kowa za ka batar ba sai wanda ya yadda ya bi ka. Bi ma'ana qala dhhab faqad ujiba da'watuk, abin da ka nema an baka, shine ma'anar qala innaka minal munzirin. Je ka, ka roƙi cewa a baka kai ta zama kar ka mutu sai zuwa tashin kiyama, to an baka, za a jinkirta maka zuwa lokacin da Allah ya ga dama, ila yawmil waqtil ma'lum. To amma ka sani, faman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi naka daga cikin ƴaƴan Adamu, bi ma'ana faman ata'aka wa ghtarra bika bi da'watika, duk wanda ya maka biyayya kuma ya rudu da irin wannan kiraye-kirayen naka, fa inna jahannama jaza'ukum jami'an, dukkan ku za ku shiga cikin wutar jahannama ne, jahannama za ta zama ita ce sakamakon ku.
Jaza'an mawfura, kuma za ta zama sakamako ne cikakke, bi ma'ana jaza'an tamman wafiran kamilan, sakamako cikakke, sakamako wanda ba ta waya a cikinsa. Ata'an ghaira manqus, za a ba ku abin da kuka nema, tunda jahannama kuka zaɓa za a ba ku kuma ba za a rage muku ba. Wastafziz man istata'ta minhum, Allah ya ce da shi ka je ka yi barazanarka da za ka iya rikita kwakwalen waɗanda ka ga dama, bi ma'ana wastakhiffa aqla man istata'ta minhum wa az'ijhum, ka je kai ta rikita su, kai ta musu ɗauraya a kwakwalensu, kai ta musu fitsari irin na shaiɗan, ta yadda za ka juya kwakwalensu daga kan hanya ta su bi taka. Idan za ka iya, ka je ka kwashe su. Shine wastafziz man istata'ta minhum. Al-istifzaz shine rikita kwakwalwar mutum, ka sa shi ya ɗauki wani tunanin da bai dace da irin tunaninsa ba. Fastakhaffa qaumahu fa ata'u, shine ma'anar al-istifzaz. Mutum yana tunani na seti, sai ka rikita tunanin, sai fara tunani wanda ba daidai ba. To Allah ya ce in zaka iya, duk wanda zaka iya canza masa tunani, ka je ka canza masa tunani. Ni dai khalaqtu ibadi hunafa, ni asali bayina na halicce su ne akan seti, amma duk wanda zaka iya rikita masa seti ya koma ya bi ka, ka je ka ɗebo su, ka je ka yi haka. Kuma na baka dama, zaka iya yi da sautinka, zaka iya da kafarka, zaka iya da hannunka. Shine ma'anar wastafziz man istata'ta minhum bi sautika. Ka je ka riƙa kwaso mutanen da kaga zaka iya ta hanyar amfani da sautinka, su ji ka da kunnensu. Duk abin da za ka iya kiran mutane zuwa ga saba mun da shi wanda ake ji a kunne, to ka je ka yi. Wa ajlib alaihim bi khailik, bi ma'ana wahmil alaihim, ka ɗora runduna waɗanda za su kai hari. Wajma' lahum juyushan, ka tara rundunoninka waɗanda za ka tura su ba kai kaɗai ba, mataimakanka waɗanda za su rinka zuwa maka aiki. Shine wastafziz alaihim man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khailik, ka tara runduna waɗanda za su je bi khailika da dawakanka, wa rajilika da waɗanda za su je a ƙafa. Shine ma'anar wajma man istata'ta, wajma alaihim bi juyushika rijalan wa rukbanan, su tafi a ƙafa da waɗanda za su tafi akan abun hawa. Ma'anarsa shine kamar ka ce ka kai musu hari ta sama da ƙasa, duk ta inda ka samu dama za ka kutsa, ko ka je ta sama, ko ka je ta ƙasa, ko ka je ta kan abun hawa, duk yanda za ka yi ka je. Shine wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika. Wa rajlika bi kasril jim shine qira'ar, shine riwayar Hafs an Asim. Duk sauran qurra suna karantawa bi rajlika da iskanul jim. Wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwal, kuma ka je ka yi tarayya da su a cikin dukiyoyinsu. Duk abin da kaga za ka iya taya su cin dukiyar, sai su ci ta irin yadda kake so, ka je ka yi. Ka je ka yi ta yadda dukiyar su suka nema, amma in sun zo nema ka taya su, sai zama tare kuka nema ta irin hanyarka, kar su nema ta irin hanya ta in za ka iya. Sannan idan sun zo ajiye kuɗin, su yi ajiya irin taka, irin wadda kake so, ba irin wadda ni nake so ba. Ka je, na baka dama, duk wanda ya bi ka je ka yi. Sannan in an samu kuɗin kuma, idan an zo kashewa, a kashe ta irin hanyarka, shi ma na baka wannan damar. Duk wanda zai bi ka, zan bar shi ya bi ka ta hanyar kaddara kauniya. In mutum ya ga dama zai bi ka, ya bi ka, in zai bi ni, ya bi ni. Ba zan tilasta wa mutane dole sai sun bi ni ba. A'a, wanda yake so ya bi ka, ya bi ka, wanda yake so ya bi ni, ya bi ni. A cikin sauti akwai nawa, akwai naka. Wanda yake so ya ji irin nawa ya ji, wanda yake so ya ji naka na yarda ya ji kuma ya bi ka. Sannan idan sun zo neman dukiya, ka shiga cikin harkar neman kuɗinsu, ta yadda in aka zo nema, a nema tare da kai, sai ya zama kai za ka faɗi irin yadda za a nema, sai a nema ta irin hanyarka.
Idan an zo taskace dukiyar, sai a taskace irin yadda kai kake so, na yarda. Sannan ta irin yadda za a kashe ta irin yadda kai kake so, na yarda. Shi ma wannan shine wa sharikum fil amwal, kai tarayya da su a cikin dukiyarsu ta hanyar nema da ajiyewa da kashewa. Wal aulad, ƴaƴansu ma kai tarayya da su ta hanyar yadda za a samu ƴaƴan, saboda ka samu rabonka. Waɗanda za su bi hanyar da nake so wajen neman ‘'ya'ya, su bi hanyar da nake so, sai zama ‘'ya'yan akan tafarki na suke. Waɗanda kuma ba za su bi nawa ba, kai ma ka je ka kwashi rabonka, sai a samu ‘'ya'yan da za su bi hanyarka. Sannan hanyar da aka nemi ‘ya'yan ma ya zama irin hanyarka. Sannan kuma ‘ya'yan idan za su rayu, su rayu a irin hanyarka. Shine wa sharikum fil amwali wal aulad wa'idhum, kuma ka je kai ta tara musu alƙawura a ransu. Ai in kai kaza za ka samu kaza, in kai kaza za ka yi kaza. Kai ta ɗora musu gurace gurace. Wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Allah ce duk alkawarin shaytan na rudi ne, babu wani na gaskiya a ciki ko guda ɗaya. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Amma ka sani duk waɗanda zaka nemo, sai dai ka je ka farauto irin irinka. Amma akwai bayina tankaɗaɗɗu, illa ibadallahi al-mukhlasin. Akwai bayin Allah tataccu waɗanda ba za ka iya da su ba. Su kan na gaya maka tun yanzu ma ka sani, su ba zan baka dama a kansu ba, saboda sun bi hanya ta, don haka zan katange hanyar da ba za ka iya samun damar isa zuwa gare su ba. Wa kafa bi rabbika wakila. Allah ce ubangijinka ya wadatar a matsayin abun dogara don ka samu ka zama cikin ibadallahi mukhlasin, kar shaitan ya iso gare ka. Idan Allah ne ya tare ka, to shaitan ba zai iya isa gare ka ba. Amma in Allah ya sakar da kai wa shaitan, to shaitan sai ya maka la'ahtani kan zuriyatahu illa qalila. An fahimci waɗannan ayoyi? To kamar da kuka ji tafsirin su, akwai bayani mai yawa na abin da waɗannan ayoyi suke karantar da mu wanda jiya muka ɗauko. Mun yi bayani akan yadda Iblis ya iya jara'ar tsayawa a gaban Allah ya yi wannan. To ya kamata kuma a ɗaya ɓangaren, idan ka gane iya taurin kai irin na Iblis, to kuma ka gane irin ƙasaita irin na Ubangiji. Ina so ka kwatanta a zuciyarka a ce wani ne cikin shugabanni masu tsananin ji da mulki da ƙasaita, waɗanda ba sa yarda da a saba musu ko ta yaya, ba sa yarda da a ƙalubalanci policies ɗinsu ko ta wace hanya, kuma ba sa karɓar maganganu irin na ƙalubale ko ma a ce maganganu irin na gyara kayanka, su ba sa so a ce ba su yi daidai ba su gyara. Sai ka samu wani daga cikinsu kuma a gaban cabinet ɗinsa, kai a gaban ma rundunoninsa da jami'an tsaronsa da sojoji da 'yan sanda da service chiefs ɗinsu, sai yana magana kana magana, ba wai kayi a gidan rediyo ko kayi a jaridu ko kayi a social media ba, kuma ba cewa kake yi masa kaza kuskure ne a gyara kana nasiha ba, ka ƙalubalance shi ka ce masa abin da ka yi ba daidai ba ne, kuma ya ce ka yi kaza ka ce ba zan yi ba. Ina so ka kwatanta idan a nan duniya ne kuma yana da cikan ikon da zai iya maka komi, yana iya cewa a kulle maka kai ma misali, zai barka? To amma saboda bunƙasa da buwaya irin ta Ubangiji, shi ya halicci Iblis, shi ya halicci mala'iku. Mala'ikun nan ba su taɓa saba masa ba, mala'ikun nan ba sa so su gama ana saba masa. Shi yasa har suka ce yaya za ka kawo bil adama duniya su suna saba maka? A taj'alu fiha man yufsidu fiha, kai za ka kawo wanda zai zo yana maka barna? Mu ba ma so mu ga ana maka barna saboda nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sai ga wani shi kadai yanzu ya tsaya a gaban Allah kuma a cikin su hada ya cewa Allah a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, Amma Ubangiji bai masa komi ba. Wannan ina so ku sawwara ku gane tsananin haƙuri irin na Ubangiji. Me ya ja wannan haƙurin? Shine ƙasaita irin ta mulkin Allah. Saboda duk wannan abun ba zai iya cutar da Allah ba, kuma ba zai rage masa komi ba. Idan bil adama ne, yana jin tsoron wannan abun zai sa waɗansu masu masa tawaye, kuma dole a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Amma shi Ubangiji maɗaukakin sarki, saboda ya isa, duk abin da ya ga dama zai yi, kuma maganarka ba ita za ta yi provoking ɗinsa ya sa ya yi ba idan shi bai so ya yi ba. Fa'alun lima yurid, sai abin da yake so yake yi. Maganar wani ba za ta jawo ya faɗi abin da da bai so ya faɗa ba, ko ya aikata abin da bai ga dama ya aikata ba. Shi yasa Iblis ya ci karensa ba babbaka, kuma Allah yana jinsa. Kuma tun kafin ya faɗa Allah ya san zai faɗa, kuma bai hana ba, ya bar shi ya faɗa. Ban sani ba ko kuna auna abin da nake faɗa. Kuma aka yi wannan abun a gaban mala'iku, ta yadda mala'iku suna gani. Ai galibin mutum mai mulki, idan mutum ne, idan ku biyu ne kaɗai, da dama-dama idan kai masa ba daidai ba akan kai waɗansu su gani, saboda baya so a rena shi. Akwai wanda ya cancanta da ƙasaitarsa kar a rena shi kamar Ubangiji? Amma Ubangiji ya bar Iblis ya gama maganarsa kaf, kuma ku ji irin abin da ke fita a bakinsa. Ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawmil qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu. To wallahi in dai bata ne, ba ni kaɗai zan bata ba, wallahi shi ma duk waɗanda zai haifa sai na batar da su. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. A wani wuri ya ce sai dai bayinka kaɗai na gari. To shine alan Allah ya ce masa izhab, je ka, an baka in dai wannan ne, je ka yi. Darasi na gaba da wannan yake nuna mana shine yadda Allah Maɗaukakin sarki yake bayar da dama wa matsiyaci ya yi tsiyarsa. Idan kana so ka yi tsiya a wannan duniyar, to ƙofa a buɗe take, Allah ba zai toshe maka hanya da zaka ya hana ka tsiya ba. Saboda Allah ya ba da dama a yi tsiya kamar yadda ya ba da dama a yi arziki. Idan kana so ka yi aikin kirki, dama a buɗe take. Idan kana so ka yi tsiya ma, ba wanda zai hana ka. Mutanen da suke sheɗana da mutanen da suke aikata ta'asa, sawa'un akan haƙoƙin Allah ko akan haƙoƙin mutane, Allah ya ce kar ka yi tsammani wai Allah bai sani ba ko baya gani ko ya rafkana. A'a, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Don haka duk abin da mutum ya ƙasaita da yake ji cewa shi ya yi nisa, ya yi ƙaurin suna a tsiya, zai ci gaba da yi, ya ci gaba da yi, ga fili ga doki. Idan har Allah ya bar shaiɗan ya yi nasa, kuma har ya gama Allah yana kallonsa, kuma ya tambaye shi, kuma ya faɗi baƙaƙen maganganu, amma Allah bai masa komai a lokacin ba, wannan ya nuna maka cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da tsari ne, kuma komai zai tafi akan tsarinsa ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan da suke aikata irin waɗannan dukkansu inna ma yu'akhiru, zai jinkirta musu, ba yanzu zai kama su ba, liyawmin tashkhasu fihi al-absar, sai ranar kama su ta zo. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa li kulli ummatin ajal, kowace al'umma da kuma kowane mutum akwai lokacin da Allah ya rubuta masa sai ya kai lokacin. Duk wani laifin da za ka yi a duniya ba zai sa Allah ya fasa ajalin da ya ajiye maka ba, sai ka gama. Shi yasa zaka ga wani a cikin zalunci da cikin fajirci yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce kar ka yi tsammani abin da yake yi ɗin ko daɗewar da yana yi kamar wani alheri ne ko samun dama. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairan li anfusihim, khairun li anfusihim, innama numli lahum liyazdadu ithma. Allah ce kar ka yi tsammani waɗanda aka ba su dama suke ta tsiya a cikin kafirci, kar ka yi tsammani wai wato ko kar su su yi tsammani wannan jinkirin alheri ne, ko da ba a kama su da wuri ba. Allah ya ce muna musu ne domin su daɗa ƙara. To wannan shine abin da zai nuna maka hikimar Allah. Na taɓa jin wani daga cikin atheist yana cewa shi bai ga hikima ba da me zai sa Allah ya bar Iblis, kuma shi yake da control ɗin komi, ya bar Iblis ya gaggaya masa maganganu haka, sannan bayan ya gama kuma ya roƙe shi kuma ya bashi alfarma, kuma shi baya so mu ɓata. Wallahu yad'u ila daris salam, yana kiran mutane zuwa ga, kuma ya turo ya bar Iblis shi kuma ya ta kiran mutane zuwa ga bata. Me yasa Allah bai kashe shi ba sai duk mu huta? To amsa ita ce, Allah baya sa mutum aljanna a dole sai idan kana so. Liman sha'a minkum an yastaqim. Allah ba zai sa ka don dole wai ya dora ka akan shiriya kai kuma baka so ba, sai idan kana so. Idan Allah ya ɗora mutane duka akan shiriya kuma sai duka ya kai su aljanna, to ai bai ba su damar sun yi abin da suke so ba. A cikin bayi kuma akwai wanda yake so shi a bar shi ya ɗana rayuwa irin yadda yake so, kar Allah ya sa masa baki. Akwai su ko babu? To idan Allah ya hana su wannan damar, ai su ba a musu adalci ba. To adalcin Allah shine ya barka kai abin da kake so. Kai yanzu da kake musulunci, wani ne ya saka dole? Idan kana so ka fita, akwai wanda zai riƙe rigar ka ya ce ka fita? Guda nawa suka fita kuma suka kwana lafiya? To wannan shi yasa daga cikin hikimomin Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya bar Iblis saboda ya zo ya ɗebi jama'arsa su tafi tare. An fahimta ko? Wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in. Jahannama ita ce makomarsu duka, da shi kansa da shi da waɗanda suka bi shi. Sa'annan dalili na gaba shine Allah Maɗaukakin sarki wannan abin da Iblis ya yi, idan aka kama shi a lokacin ya zama laifi ɗaya, ai ya zama laifinsa shi kaɗansa, shi ya yi laifi sai Allah ya kama shi. Amma Allah ce inna ma numli lahum liyazdadu ithma. Allah yana so laifin ya karu ne. Idan ba a bar shi ya ja waɗansu ba, ai zai zama da laifinsa shi kaɗai zai je wuta. Wanda ya je wuta da laifinsa shi kaɗai daidai yake da laifin wanda ya je da laifin kansa da kuma laifin waɗanda ya ɓatar. To shine Allah yake so duk laifin duniyar nan ya taru akan Iblis. Kuna fahimta? Ashe Allah ya wa Iblis daidai. Inda daga wurin Allah ya ce a kai shi wuta, to wutar da zai sha ba za ta kai wutar da a ce Allah ya ɗora tun da kai wannan, to daga yanzu na riga na sa ɗan ba, duk wanda zai ɓata a duniya akwai hannunka a ciki. Shikenan ƙaddarar Allah ta hau kan shaiɗan kenan. Wannan abin da Allah ya masa ya fi sama da Allah a lokacin ya ce wa mala'iku khuduhu fagulluhu, a jefa shi a wuta. Kuna fahimta? Saboda Allah baya zalunci. Idan laifin shaiɗan shine iyaka laifinsa shi kaɗai, bai batar da wani ba, tunda ba zai iya batar da mala'iku ba. To sai Allah ya kama shi, sai aka yi masa azaba mai tsanani irin wanda yanzu da shi ne za a yi masa, zai zama zalunci. Shi kuma Allah baya zalunci, zai masa daidai laifinsa ne. To inda iya wancan laifin kawai aka kama shi, ai ba zai niku sosai ba. Sai Allah ya ce to tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan zuriyarsa gaba ɗaya, duk wanda zai yi laifi akwai hannunka a ciki. To sai ya zama duk 'yan wutan duniya, Allah bayan ya sa su a wuta, sai tara iya laifinsu kaf, kuma sai ya jibga irinsa gaba ɗaya akan shaiɗan. Sai zama shaiɗan zai sha wuta ne da tsananin azaba ninkin ba ninkin iya adadin mutanen duniya. Kun ga Allah ya zo wa shaiɗan ta inda ya kamata a zo masa kenan. Ku gane hikimar da ta sa Allah ya bar shaiɗan. Wannan dalilin ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa shaiɗan dama Tun daga lokacin da Annabi Adam ya shiga cikin aljanna fa sai ya fara. Sai Allah ya ja masa kunne ma Annabi Adam, sai ce inna hadha aduwwun lak, wannan da kake gani, kaga abin da muka yi da shi a kanka, shi duk wannan abun saboda yana adawa da kai ne, to kar ka bi nasa, ka ji, ka kuma gaya wa ‘'ya'yanka ma kar su bari ya ja su, saboda ya yi alkawari zai ja, ni kuma na ba shi dama, na ce wanda yake so ya bi ni ya bi ni, wanda yake so ya bi shi ya bi shi. Don haka kai da ‘'ya'yanka kar ku bari wannan ya wahal da ku, in kuka bi nasa zai wahal da ku. Sai ce je ka aljanna, kuna fahimta? Kai kuma je ka na tsine maka. Shikenan Allah ya ce je ka na tsine maka, amma ka ci gaba da rayuwarka, kuma ka ci gaba, ga dama nan na baka ma kai ta magana bi sautika, ga dama na baka kai ta yawace yawace a duniya bi rajlika wa bi khailika wa rajlik, ka shiga cikin harkokin mutane wa shariku, duk abin da mutane za su yi da abin da za su nema mun baka dama ka je ka shiga ciki. Sai Allah ya ce wa Annabi Adam, kai kuma kar ka bari wannan, in ka bi nasa zai saka wahala. To shine Annabi Adamu alaihi salam sai ya shiga cikin aljanna. Aka yi masa matarsa suka fara kolewa a cikin aljanna. Sai Allah ce inda za ka samu matsala shine akwai wata bishiya ƙwaya ɗaya kar ka taɓa ta, da kai da matarka kar ku taɓa wannan bishiyar, amma duk abin da kuke so ku ci ragadan haifu shi tuma yadda kuke so a cikin daɗin rai. Wannan bishiyar ƙwaya ɗaya kaɗai ita ce iya hanin ku, kar ku taɓa ta. To shaiɗan da ya fara aikinsa na farko sai ya fara daga kan Annabi Adam, sai ya shiga, tunda Allah ya bashi dama zai iya zuwa ai, haka sai ya je samu Annabi Adam, sai ce da shi, ya Adam, na zo baka shawara ne, ya ka ji nan wurin? Ya ce ai komi zanzan. Ya ce za ka so ka fita? Ya ce ba zan so in fita ba. Sai ce to in baka lakanin da zai sa ba za ka fita ba? Sai ce a ban. Sai ce lakanin shine wancan itaciyar da aka ce maka karkacin nan, ka san abin da yasa aka hana ka? Shine an hana ka ne an takuna malakai ne au takuna min al-khalidin. Ka ji sirrin? Wani ya taba gaya maka wannan? Ci ba wanda ya taba. Sai ce to ni ne masoyinka, inni lakuma laminan nasihin, ni ne mai muku, ni ne wanda zan ba ku shawara saboda ka ci gaba da zamanka a nan ka more. Na maka alkawari in ka ci wannan zaka gani. Ya'iduhum wa yumannihim kenan. Wa'iduhum, ka je ka musu alkawari. Sai je masa wannan alkawarin, sai ya fara da Annabi Adam. Annabi Adam sai dan yi nazari, sai ga kai, amma fa gaskiya ne, ban ba ka baya za a zo a ce kawai kar mu ci wannan ita kadai, an ce a ci komi, shi akwai sirri. To kaman ba zai yadda ba, sai ce amma fa Allah ya ce fa kai abokin gabana ne. Sai ce na rantse maka da Allah, wa qasamahuma, na rantse maka da Allah gaskiya nake ga maka. To ka san shi ustazu yanzu in za a buge shi to da rantsuwa yanzu za a buge shi. Kana rantsewa shi kenan sai ya ji zuciyarsa ta yi sanyi. Shi Annabi Adam a tunaninsa shine ba za a rantse da Allah akan ƙarya ba. To shi kuma yana so ya zauna a nan, ba wanda zai ji daɗi ya so ya fita. Ba wai ya ci saboda yana so ya saba ma Allah ba ne, ya ci ne saboda yana so ya zauna ya ci gaba da morewa a ni'imar Allah, saboda nan wurin a fita a'a. To kuma ba a bashi password din da zai hana shi kar ya fita ba. Yau gashi wane ya bashi, sai ce bari ya gwada. Ka san ɗan adam da curiosity, sai danna password din, ashe wrong password ne. Kawai sai je ci, fa akala minha, ya ci, sai ba matar ita ma ta ci. Kuma ita mace ka san in dai mijinta ya bi abu kaza ita ma za ta bi kawai. Sai ya bata ita ma sai ta ci, dukan su biyu suna ci. Sai ga Allah ya fara magana, ya Adamu, alam an hakuma, ba ni na hana ka na ce maka ku ci wannan itacen ba? Ban ce maka shaidan Abokin gaban ka ba ne. Nan ne kuma Annabi Adam ya dawo kuma yana la ilaha illa anta subhanaka. Shikenan, yanzu kuma sai nadama. Allah ya ce da shi, ai dama na ce maka in ka bar shi zai fitar da kai, to kuma yau zaka fita, zaka fita. Shikenan Allah ya ce ihbitu minha jami'an, dukan ku da ku da shi din duk ku fita, ba wanda zai sake zama a cikin nan yanzu. Ina za mu je? Duniya za ku je. Shikenan sai ga su, a'a, sai ga mu kai. Kenan ai labarin ya zo ƙarshe kenan, kawai sai ga mu. Annabi Adam kawai sai ji shi ya dirko a duniya, wanda ya saba a cikin aljanna, la yarawna fiha shamsan wala zamharira, ba rana, ba tsananin sanyi, ba wahala, kuma duk abin da za a ci wa kula min ha ragadan, ka ci abin da kake so a lokacin da kake so ta yadda kake so. Yanzu sai ya shigo duniya, za ka ce ku ɗanɗana ku ji. To shine Allah Maɗaukakin sarki sai ce ya bani Adama, ya ku ƴaƴan Adamu, kun tuna da yadda aka yi tsakanin kakanku da wannan? To la yaftinannakum shaytan, kar ku bari wannan shaytan din ya zo ya fitine ku, ya jarrabe ku, kuma ku fada a cikin tarkonsa. Kama akhraja abawaykum min aljanna, kamar yadda ya fitar da iyayenku daga aljanna, kuma ya tona musu asiri, yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Kuma ina so in gaya muku, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Wannan iblis din yana ganin ku ta inda ku ba ku ganin sa. A hindin ku da shi, kar ku bi nasa. Ni kuma saboda in taimake ku kar ku bi nasa, waɗanda za su bi ni, ni na ɗauki nauyin zan nuna musu hanya ta da kaina. In ma ya atiyannakum rusulun minkum, zan yi ta turo ‘yan aike daga gare ni su zo su rinka nuna muku hanya, suna haska muku tocila, sai ku bi su, za su kawo ku har inda nake. Ni na ɗauki alkawari da kaina, inna alaina lal huda, ni ne zan nuna muku hanyar. Wa ala Allahi qasdus sabil, Allah ya ɗora wa kansa alkawarin nuna wa mutane hanyarsa shi da kansa. Kuma wallahu yad'u ila daris salam, Allah ne zai rinka kiran ku da kansa zuwa hanyar zuwa aljanna. Wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Kar ku bi hanyar shaitan, su wannan ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-janna wal maghfirati bi idhni. Waɗannan suna kira zuwa ga wuta, ni kuma zan ci gaba da kiran ku zuwa ga aljanna, kuma zan riƙa turo waɗanda za su muku, kuma ba sai kun ɗauki nauyin biyan su ba, amfanin ku ne, amma ni zan biya. Duk manzo in ya zo kuma ka ce musu la as'alukum alaihi min ajr, ni ba na buƙatar ku biya ni, in ajriya illa ala Allah ko in ajriya illa ala rabbil alamin, Allah zai biya ni. Haka aka yi kuma tun da Allah ya fara aiko manzanni, Allah bai taɓa ɗora wa mutane jigga su biya yadda za su ceci kansu ba, shi ya ɗauki nauyin wannan. Yanzu me muke so Allah ya mana fiye da wannan? Inda Allah ya ga dama fa sai ya bar mu a fitira, tunda kowa an haife shi a fitira ne. Sai Allah ce ku je kawai, in ka bauta mun ka je aljanna, in baka bauta mun ba ka je wuta, kai da kanka ka gano kawai. Tunda kowa Allah bai halicce shi ya fito a kafiri ba, don haka kar ka yadda ka bi da shaitan. Da sai Allah ya barka, sai Allah ya ce a ba zan bar ku ku yi da kanku ba, ni zan zo, ni zan turo a koya muku. Kuma mu kan ma ƴan wannan al'ummar, sai Allah Maɗaukakin sarki da ganin damansa da ya tsara littafin da ya jera sunayen mutane, sai rubuta sunayenmu a ƙarshe, waɗanda za su zo ƙarƙashin annabin ƙarshe, ‘yan ƙarshe kuma su ne ‘yan farko a daraja. Wa kadhalika, Allah ce da irin haka, da wannan ni'ima da falala, ja'alnakum ummatan wasata, sai muka sa ku al'ummar da tafi kowace, takunu shuhada a 'alan nas, sai zama dukkan al'umma da suka zo a baya ku ne shaidunsu. Wa yakuna rasulu alaikum shahida, wannan manzon shine shaidan ku. Ka gode wa Allah a ce yanzu shaidar ka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In manzon Allah ya faɗi mai kyau a kanka, kana tsammani Allah ba zai karɓa ba? Mutanen Annabi Musa, Annabi Musa ne zai ce ga waɗanda suka bi ni, sai ya jawo su. Mutanen Annabi Isa, shi zai jawo mutanensa. Mutanen annabi wane da annabi wane, kai wanda zai ce ga mutane na, wa yakuna rasulu alaikum shahida, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Sahibu liwa'il hamd, a ce shine kai kana ƙarƙashin shi, kuma zai je cewa Allah ga mutane na a saka musu. Me Allah bai maka ba? To shi yasa Allah maɗaukakin sarki sai ya ce ga yadda suka yi da shaiɗan, amma ya ba wa shaiɗan dama, ya ce shaiɗan ya je ya yi iya ƙoƙarinsa. To shaiɗan kuwa ka tabbatar da cewa ba zai yarda ya shiga wutar da mutane kaɗan ba, saboda ya san yadda wuta take kuma ya san bala'inta, kuma shi yana jira, ya san ɗan lokacin gashi ya yi kusa ya zo. Don haka kullum ƙoƙari yake yi yaya zai iya samu ya ja. Abinda na sha faɗa zan maimaita. Idan mutum na farko wanda ƙwaƙwalwarsa bata riga ta rikice ya ma shigo duniyar nan ba, tun yana cikin aljanna shaiɗan ya iya zuwa ya rikita ƙwaƙwalwarsa kuma ya yarda ya bi shi. Kai ka san haɗarin shaiɗan ɗin nan ba abun wasa ba ne. Bai fazo duniya ya ga abubuwan duniya ba, a cikin aljanna yake, amma shaiɗan ya je sai da ya iya juya masa ƙwaƙwalwa. Fadallahu ma bigu, sai da shaiɗan ya iya ruɗar da shi. Kai in shaiɗan ya zo kanka, dan Allah kana tsammani awa nawa zai iya gama da kai? Don haka ka san kawai shaiɗan sai dai wa kafa bi rabbika wakila, Ubangiji ne kadai zaka iya dogara don ya raba ka da shi. To amma ba abin da Allah bai gaya maka. Sannan darasi mai muhimmanci a nan shine, me yasa shaiɗan duk wannan abin ne ya jawo wa kansa? Sannan me ya jawo wa Annabi Adam wannan matsala? Matsalar shaiɗan ita ce ta farko da muka fara ganin matsala. Matsala ta biyu ita ce matsalar Annabi Adam. Me ya jawo musu matsalolin? Matsalar shaiɗan da ta jawo masa wannan ita ce matsalar hasada. Shi ne shi baya so ya ga an yi wa wani, shi yana so komi wa shi za a yi. Allah ko ba ku yi da shi ba lokacin da zai yi ka, to ba yadda za ka yi kuma ku yi da shi abin da ya ga dama ya baka. Lokacin da Allah ya ga dama ya yi ka, bai yi shawara da iyayenka ba, ballantana kai. Ganin ka fa kawai ka yi a duniya. Waye a cikin ku zai iya tuna ran da aka haife shi me ya faru? Waye zai iya tuna gwagwarmayar da aka yi kafin ya fito duniya? Waye zai iya tuna a ranar da aka haife shi gudar da aka yi da maganganun da aka yi, iri duk abin da aka yi, ina ce an yi kuma kana wurin, za ka iya tunawa? To kai ɗin banza da ba za ka iya tuna komi a kanka ba ma, sai ka tuna cewa in Ubangiji ya tashi yanke abubuwa sai ya yi shawara da kai, me zai bawa da me zai baka. Saboda haka ka gaza ka riƙa tunanin wai Allah in zai yi abu sai ya kamata a ce kai ne. Ai baka isa ba. Allah ka bar shi yayi abin da yake so. Tun da ya ga dama ka shigo, ka tsaya kawai ka ci ɗan arzikin da aka baka, da kai sa'a ma ka shigo, wani bai ma samu ya shigo ba. Kamar yadda baka tuno ran da ka shigo ba, wani shi ba a bar shi a ranar ɗin bai ma tuno ya shigo ba kuma ya tafi kenan. Shi kenan, shi bai ma san an yi nan ko ba a yi ba. Kai yanzu ka zo har ka kawo nan, har ka gano abin da ake ciki. Ai Allah ya bawa maka naka. Kawai don Allah ya bawa ne kai bai baka ba, sai ka tsaya kana rikici. Hasada mugun ciwo ne. Idan kana da wannan ciwo, ka yi gaggawar neman magani sama da irin yadda kake damuwa idan ka kwanta baka da lafiya. Maganin kuma mai sauƙi ne, shine gyaran zuciya ta hanyar Alƙur'ani da kuma hanyoyi na ƙarin imani. Su suke iya magance maka matsalar hasada. Idan aka jarrabe ka da hasada, to ka shiga cikin mummunar jarabawa, sai la haula wala quwwata illa billah. Kar ka riƙa ƙyashin abin da aka ba wani. Wannan shine matsalar Iblis, hasada. Shi me zai sa a ba wa Adamu shi ba a ba shi ba? Yanzu kafin a yi Adamu fa an yi shi, kuma bai san me Allah ya tanada a nan gaba da za a masa ba. Amma gaggawarsa akan yau an yi Adamu an bashi, shi kuma yana jin haushin wannan, yana gani ba haka ya kamata a yi ba. Shi ya jawo masa wannan matsalar. Wannan ya nuna kai ma in ka bi na zuciyarka akan hasada, zuciyarka za ta saka ka jawo kanka mummunan asara da za ta sa abun da kake son baka samu ba, kuma a ƙarshe ka shiga cikin wulaƙanci. Yanzu Iblis duk wannan hasadar Ya sa shi daga baya an jiyo an masa sujada? Ya sa mala'ikun sun fasa, su ba su yi ba? Shi bai yi ba, amma bai hana ba a yi ba. Kuma ya hana Annabi Adam ɗin ya yi thriving, ya hana Annabi Adam ɗin ya shiga aljannar, ya hana Annabi Adam ɗin ya ci gaba da rayuwa. Duk abin da ya yi kuma abin da Allah ya niyya cewa zan ba ku duniya, sai da ya bashi. Iblis kuma yana ji yana gani, kuma ana yi, kuma ga muna muna ta ci, kuma mu ne 'ya'yan Adam ɗin. Haka abin da Allah ya so ya yi, hasada ka ba za ta hana ba, kawai ka bi wuya. Abu na gaba daga cikin abin da ya jawo wa shaidan matsala shine ji cewa kai kafi wani. Kun ga rayuwar nan, ka tsaya inda Allah ya ajiye ka ba, ka bar wani kuma a inda Allah ya ajiye shi. Kada ka rena wani cikin halittun Allah. Kowa da ka gan shi a duniya na akwai aikin da yake yi ba, akwai kuma abin da Allah ya ajiye shi ya yi, ba aikin ka yake yi ba. Don haka ka rinka jin cewa kai ka fi shi, saboda kai ɗan kaza ne, kai ɗan su kaza ne, kai ɗan gari kaza ne, ko kai ɗan ƙabila kaza ne. Wannan shi ne matsalar Iblis ta biyu. Shi yasa Allah ya ce da shi, astakbarta, wai girman kai kake yi ne? Eh, girman kai shine Allah ya, shi yasa Allah ce illa iblisa istakbara, sai Iblis ya yi girman kai. Shine ka rinka jin cewa kai ka fi ƙarfin wane. Ba wanda ya fi ƙarfin wane sai ubangijin wane. Kai baka fi ƙarfin kowa ba wallahi. Kuma da kai da shi dukkan ku, ba ma ko mutane ba, har da sauran duka, illa umamun amsalukum, kowa ma al'umma ne, kowa ma bawa ne. Don haka ji a ranka cewa kafi wane shi yake jawo mutum ya je fada cikin halaka irin halakar Iblis. Shi yasa malamai waɗanda suke nuna haɗarin unsuriya, shine racism, suke cewa da nan ne shedan ya fara cewa ni an yi ni da sinadarin wuta, kai an yi ka da sinadarin ƙasa, wuta kuma ta fi ƙasa, ana khairun minhu. To daga nan ne mutum shi ma yake fara ɗauko ihrami na jin cewa shi ai tun da ɗan gidan suwane ne, ba yanda za a yi ɗan gidan suwane kuma ya zo a ce zai takara da shi. Shi wannan ɗan gidan wuta ne, wannan ɗan gidan ƙasa. Ba shi ne abin da shaiɗan ya yi ba? To haka kai ma ka rinka jin cewa ku ɗan ƙabilar wane kun fi kowa. Wannan ba daidai ba ne. Wannan shine farkon mafarin halakar shaiɗan, cewa shi ba yadda za a yi man khalaqta tina, wanda aka halicce shi daga tabo, kuma a ce ni in zo in masa sujada. Idan Allah ya sa ka a ƙarƙashin wani, ka daina duba asalinsa. Allah ne ya ga dama ya ce ya sa wane a kan wane, wane a ƙasan wane. Wannan duk yadda ka ga abubuwa suna tafiya a duniyar nan fa, kar ka ɗauka haka kawai da suka faru, Allah yana kallo ne yana gani. A'a, Allah ne ya tsara su da kansa. Ba abin da yake faruwa a cikin duniyar nan wanda ba sa hannun Allah a kai. Idan ka ga sharri ya faru, Allah ne ya ba da dama aka yi sharri. Duk da shi baya sharri, amma shi ya ba da dama aka yi, don baka isa ka yi sharri a cikin halittunsa kuma shi bai yarda ba. Haka shi ya yarda ya baka dama in shi kake so ka yi. Babban misali akan ka shine ba sharrin da ya wuce abin da shaidan yake yi. Ba Allah ne ya ce ya bashi dama ba? Haka kai ma cikin ƴan ƙananan ƙananan ƙwarin ƴaƴansa, yanzu abin da kake ɗin nan Allah ne ya ga dama ya baka dama. Kar ka ɗauka wannan abun ya ruɗe ka, ka ɗauka ka fi ƙarfin Allah ne. Yadda shaidan bai fi ƙarfin Allah ba, ya bar shi ya jira shi ya ce ka ci gaba, za mu haɗu. Kai ma Allah yana ce maka za mu haɗu ne. Don haka ka taƙaita. Sa'annan kuma mutane da kake gani a cikin wannan duniyar da ka gansu, Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Ni ne fa na rarraba matakai da kuma hanyar samun abinci da hanyar samun wani abu da hanyar samun sana'a. Shi yasa zaka ga a rayuwar nan yadda zaka gane Allah ne yake raba. Zaka ga mutum ya tashi tun yana matashi yana neman kuɗi, amma har ya mutu kayan gwari yake sayarwa. Ɗansa kuma a ƙarƙashinsa ya zo yana koyon yadda ake sana'ar kayan gwarin, Wanda kafin ya haife shi sai da ya shekara 30 a duniya, shekara 40 a duniya, yaron gani ya yi, shi ma bai san komi ba, duk working experience irin na ubansa, amma bai arziki ba. Amma sai yaron ya tashi daga wannan jarin kayan gwarin, sai ya zama shi kuma a ƙarshe ya taɓa na fil bunyan, yana da gidaje, yana da gonaki, yanzu ya fi ƙarfin kayan gwari. Yanzu ya zama sai dai ya zama 'yan kayan gwarin ne su ne da kansu suke ƙarƙashinsa, ba kayan gwarin kaɗai ba. Sai ya zama duk wata hidima a ƙasa da shi za a yi. Sai ka ga kasurgumin, sai ka ga gagarumin mai kuɗi a ƙasar ku, sai ka ji an ce da iyayensa kiwo suke yi, da iyayensa kaza ne, babansa ba a taɓa saninsa ba. Sai dai ka ga an zo ana takwatance ana ce ɗan wane ne, wane ne ma ubansa. Yanzu shi ɗin Allah ya ga dama ya shi ne. Ashe wannan zai tabbatar maka cewa Allah ne fa yake rabawa da kansa. Inda a ce ƙoƙari ne yake kawowa, wallahi ubanka ba zai bari ya gama shan wahala kai ka zo kai kuma ka zo ka ji daɗin ba. Ashe ba shi yake yi ba, Allah ne yake yi. Sannan idan mutum ya yi kuɗi, za ka ga ‘yan uwansa danginsa suna ƙarƙashinsa suna cin abinci. Za ka ga ya ɗebo maƙota da ‘ya'yan maƙota da ‘ya'yan classmates da sauran mutane sun zo suna cin abinci. Waɗannan mutanen da suke cin abinci a kansa a ƙarƙashinsa suna shan wahala a kan kuɗi sama da shi, saboda duk su suke aikin kuɗin, shi kuma yana bacci yana cikin AC, sai dai riƙa ganin alert. Inda ƙoƙari ne yake sa a samu, waɗannan mutanen za su bari su su zauna a cikin wahala sai dai su yi ta matsa, shi kuma yana ta samun alert. Duk fa mai kuɗi shi baya shiga cikin rana, amma sai an je rana ake samun kuɗin. Su waye suke zuwa rana? Waɗanda suke zuwa ranan da wanda yake zaune a inuwa, wa ya fi ƙoƙari wajen neman kuɗi? Amma duk kuɗin da suke nema a rana na wani ne. Wannan kaɗai zai iya nuna maka cewa ashe Allah ne yake rabawa ba. Saboda haka ka gane kai da Allah ya baka ba iyawarka bace. Haka kawai Allah ya rubuta sunanka ne, ran da ya ga dama kuma zai goge sunanka ya ɗora sunan wani a wurin. Shi yasa duk dukiyar da kake da ita nan kana ta tarawa, galibin duk mai kuɗi to ba zai iya ci ɗaya bisa mafi ƙarancin kaso a cikin dukiyar ba, duk yana tarawa waɗansu ne, sai wani kuma ya zo ya gaji kuɗin. Sai ka gane duk yadda rayuwar nan Allah haka ya tsara ta, kuma haka ne za ta tafi. Don haka kar ka yi wulaƙanci wa wani saboda bai da shi, saboda inda ba don waɗanda ba sa da shi ba, kai da baka zama mai shi ba. Domin waɗanda suke wahala akan dukiyarka sun fi ka sanin yadda ake wahala akan kuɗi. Kai kawai ka fi sanin yadda kuɗi suke ne, amma su ne suke neman kuɗin. Duk wani mai kuɗi a duniya ba shi yake aiki da kansa ba, wasu suke masa. Ashe su ne masu aikin kuɗin. Me yasa su Allah bai ba su ya ce su yi ta aiki suna turawa ne? Kuma in ba su tura masa ba, a kulle su ko a kore su. Saboda kawai Allah ya rubuta ya ce nasa ne, shikenan. Kai hankali da duniyar nan, ka bi duniya a sannu sannu, ka bi duniya a hankali. Iya arzikin da Allah ya rubuta maka, tsaya kawai ka ci arziki, ka rabu da duniya lafiya. Kuma abin da Allah ya baka komin ƙarancin sa, karɓa ka ce na gode kawai. Duk abin da kaga Allah ya baka komin ƙarancin sa, akwai wani cikin bayi da ya fi ka nagarta, shi kuma Allah bai bashi ba. Amma kai a madadin ka gode, wa qalilun min ibadiyash shakur, sai ka ƙi godewa, kana duba na sama, kana duba na sama. Shine abin da Iblis ya yi. Ga ni'imomin da Allah ya masa, yana duba abin da aka yi wa Annabi Adam. Shi ya jawo wa Iblis abin da yake ciki a yau. Kar ka zama cikin rundunarsa. Yana neman ‘yan butulci irinsa domin su fi makoma ɗaya. Akwai sauran karatu, Allah ya kai mu gobe.
Amin.
Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.